Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wasu mafarkai ne, ina ga ko sun kai 15, wanda idan mutum yana yin su yana nuni cewar wato yana cikin fushin Allah. Lallai ana neman sa da ya tuba, ya maza maza ya komar da lamarinsa zuwa ga Allah. Na farko, idan mutum ya ga gashi a cikin daula, gashi a cikin ni'ima a cikin bacci, amma duk da haka ya ji shi bai gamsu ba, shi yana son ya zama daular ta fi haka, to wannan wato yana nuni a bisa mutum yana cikin fushin Allah, domin shi rashin yarda da wato baiwa da Allah ya wa bawa, wannan yana hukunta wa mutum shiga cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar wato yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani akan sha'anin munafiƙai: yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Saboda haka hali na munafiƙai wanda an musu, an musu, an musu, saboda haka suka ƙi gode wa Allah, suka nuna ba su gamsu da abin da aka yi musu ba. Saboda haka to shi yasa duba da ita wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan munafiƙai, sai yake nuna cewa mafarki idan mutum yayi ya gan shi a cikin daula da ni'ima, amma duk da haka ya ji bai gamsu ba, shi ya raina, to wannan yana nuni yana cikin fushin Allah. A hali na biyu, mutum ya ga kansa cikin bacci amma bai da ikon yin sallah ko ba da ibadu, kamar ambaton Allah, kamar rashin iya karatun Ƙur'ani, to wannan shi ma yana nuni a bisa fushin Allah gare shi, dogaro da ayar da Allah ya ce: wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kada ku zamo kamar wa'annan da suka manci Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mantar da su kawunan su. Ulaika humul fasiquna, wannan su ne fasikai. Da haka wannan rashin ikon yin ibada, ga sallah ka kasa yi, ga karatun Ƙur'ani ka kasa, ga zikiri ka kasa yi, wannan yana nuni kana cikin fushin Allah. Sai na uku, mutum musulmi ya mafarki gashi ya mallaki tili daga ni'imomi, amma ya kasa cewa alhamdulillah ko kuma wani zikiri daga zikirori wanda suke yin bayani akan godiyar Allah. Sannan na huɗu, cin wato kayan marmari amma maras kyau a cikin bacci, shi ma sun ce yana daga cikin wato ramzi, sakayayyen saƙo na fushin Allah ga bawansa a rayuwa. Sai na gaba, musulmi ya mafarki da kansa wato yana da a cikin buƙatar fitar da zakka, gashi yana da halin da zai fidda zakka amma kuma ya kasa fitarwa, to wannan shi ma yana nuni a bisa fushin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Sannan na gaba, mutum ya ga zuciyar shi ta ƙeƙashe a bisa masoyansa a bacci, domin ƙeƙashewar zuciya da rashin taushin zuciya yana daga cikin mafi yawan wato abin da ke nuni a bisa fushin Allah ga bawa. Allah yana: wal ya'lamal ladhina na utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum, fatukhbita lahu qulubuhum. Kaga zuciya ta ƙasƙanta ta yi taushi, wato alama ce ta imani, alama ce ta muminai. Shi kuma ƙeƙashewar ta wannan alama ce ta wanda Allah ya fushi da su. Sannan daga cikin abin da yake mafi muhimmancin abin da yake nuni a bisa wato fushin Allah akan bawa shine mutum ya ji cewar ana karatun Alƙur'ani amma zuciyar shi tana ƙeƙashe, baya jin wani daɗi, baya wato murna da jin karatun Alƙur'ani ɗin, ko ma yana jin takura da inzi'aji. To wannan shi ma yana daga cikin alamun fushin Allah kamar yadda malaman fassara suka faɗa. Sannan har ila yau mutum ya zama baya son ma ya ga ana yin karatun Alƙur'ani ɗin. Gaba ɗaya ba ma ya so ya ga mai yin karatun Alƙur'ani a cikin mafarki, to shi ma wannan yana daga ciki. Sannan haikewa saɓe-saɓe a cikin bacci, kai mafarkin ka duk in kayi zaka ga saɓo ne kake yi a cikin bacci, to shi ma wannan yana nuni a bisa fushin Allah. Sannan na gaba, mafarkin mutum yayi mafarkin iyayensa guda biyu, uwa da uba, wanda duk sun rasu ko ɗaya daga cikin su amma yana mai fushi da shi. Uwar tana fushi da kai ko kuma uban yana fushi da kai ko kuma duka suna fushi da kai, ko hira da kai basa so su yi. Wannan kai ma akwai alaman tambaya. Kamar yadda kai mafarki kana so ka hau tsani ko matattakala amma kana shan matuƙar wahala wajen hawan a bacci. Kana shan matuƙar wahala, kana ta fama kan ka hau. To wannan shima yana nuni a bisa rashin ikon ka wajen gabatar da abubuwan da ake kwaɗayi cikin su a rayuwarka ta waƙi. Ma'ana abunda ake so kayi kana kasawa na ibadu da rauni da waye, to wannan yana nuni shima alama ce ta fushin Allah. Har ila yau mafarkin kana rasa kuɗi, kuɗaɗen ka suna ta zaizayewa, kai mafarki wai kuɗaɗen ka suna ta zaizayewa a mafarki. To wannan yana nuni kana yawan haikewa saɓuɓɓuna ne wanda ya jawo maka fushin Allah. Har ila yau wato mutum ya mafarki gashi ya hau ɗaya daga cikin abubuwan da ake yin tafiye-tafiye da su, ko jirgi ko mota ko doki ko babur ko wani abu, amma kuma ayi haɗari ko abun ya tarwatse ko ya fashe a cikin bacci, shima wannan yana nuni a bisa fushin Allah. Har ila yau mutum ya mafarki wato duk wani abu da yake so ya cimma ya kasa cimma a cikin mafarkin, baya yiwuwa, shima wannan alama ce. Har ila yau kaga wani abu naka ya rushe kaman kamfani. Kaman kamfani, kana da kamfani amma sai kai mafarki ya rushe ya wargatse, ko harkar kasuwancin ka ta wargatse ta hargitse. To wannan duka suka ce wato gargaɗar ka ake yi kan ka komo izuwa ga Allah. Akwai wasu al'amura da ake neman ka da su a cikin ibada wanda wato ake samun matsala, ko kuma wasu abubuwa da ake na saɓe-saɓe wanda suke jawo wa mutum fushin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.